Rundunar sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Mamman Dauda PSC Daga na sanar da al'umma cewa ranar Alhamis 19 ga watan 1 na wannan shekara ta 2023 za a gudanar da atisayen harbin bindiga a keɓantaccen wurin nan na hawan Kalibawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa tun daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammacin ranar Alhamis ɗin. A saboda haka, rundunar 'yan sanda tana shawartar mazauna wannan yankin, musamman ƙauyukan Dambazau, Gangaren Dutse, Tumfafi, Kakurum da Ɗandalama da ke ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Ungwaggo, da kuma sauran garuruwan da ke maƙotaka da su, da su ƙaurace wannan wuri kuma kada su firgita da ƙarar harbin da za su ringa ji yayin gudanar da wannan atisaye har sai an kammala. Da fatan za a kiyaye da kuma ci gaba da babu haɗin kai kamar yadda aka saba. Mun gode, mun gode, mun gode. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga.